Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. A cikin shirin namu na yau za mu gabatar da shiri wanda ya shafi aure. Shirin namu wanda muke kiransa da dalilin auren sunna, kashi na farko. A kashi na farko za mu ga me ake nufi da aure a shari'a da kuma me ake nufi da aure a lugga. Ma'anar aure a harshen Larabci, ma'anar aure na nufin annikahu, sannan ma'anarsa ta rabu izuwa kashi biyu. Ma'anar aure a lugga, ma'ana a harshe kenan, shi ne haɗuwar wani abu da wani abu, shi ake nufi da ma'anar aure a lugga. Amma ma'anar aure a shari'ar Musulunci shi ne ɗaura aure tsakanin namiji da mace, ta yadda bayan an ɗaura auren to sun sami halaccin juna da kaɗaituwa don biyan buƙatar jin daɗi na mutuntaka a tsakaninsu ta hanyar da shari'ar Musulunci ta tsara musu. Wannan shi ne ma'anar aure a shari'ar Musulunci. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba, za mu ga mene ne hikimar yin aure, sai mu ji me Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Wassalamu alaikum.